Majalisar Tsaro ta jihar Gombe ta gudanar da taron ta, inda ta ƙudiri aniyar ladabtar da duk wanda aka samu a jihar yana wato farma jami'an tsaro. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Gwamna Muhammad Inuwa na jihar Gombe ne dai da ke zama babban jami'in tsaro na jihar ya jagoranci taron majalisar tsaron da aka gudanar a gidan gwamnati da ke Gombe. Da yake jawabi ga manema labarai kan sakamakon bayan taron, Barista Zubairu Muhammad Umar, kwamishinan shari'a na jihar Gombe, ya ce majalisar ta yanke shawarar ɗaukar matakan ladabtarwa ga kowace al'umma ko mutum ne da aka samu ya kai hari ga jami'an tsaro yayin da suke bakin aiki. Yana mai cewa gwamnati ba za ta lamunci irin wannan hali ba domin yana barazana ga doka da oda, kuma za a tabbatar da hukunta duk wanda aka samu yana da hannu. Inda ya ce majalisar ta amince a dinga sanya ido kan yadda ake gudanar da sana'ar nan ta bola jari da ake da tulin ƙorafe-ƙorafe da zargin cewa masu gudanar da wannan sana'a suna aikata ayyukan ɓata gari.
Don an tuna bara a cikin watan August an yi ɗan tawaye na ƙin jinin gwamnati ne ko menene, wanda a sakamakon wannan sai aka samu akan cewa waɗansu mutane da suka je suka lalata dukiyar mutane ko kuma suka farfasa dukiyar mutane ko kuma suka saci kayayyaki na gwamnati da na mutane, wato suna kaiwa mutane masu harkar bola jari wanda su suke saye kuma suke sarrafa wannan. Kowane gundumar hakimi, wato za a sa hakimi ya zama shugaba da sauran mutane da limamai da shugabannin jami'ai kan cewa za su zama kwamiti na wannan, wanda duk lokaci za su riƙa zagayawa suna duba kayayyakin gwamnati da ke cikin gundumarsu don su tabbatar da sun yi gyara shi, in kuma ya fi ƙarfin gyara sun faɗa wa hukumar ta dace a faɗa.
Shi ma mai martaba mai Kaltungo, Injiniya Sale Muhammadu, da ke ƙarin haske ga manema labaru, ya nanata himmatuwar sarakuna 'yan ƙasa jihar na ci gaba da abin da ya kamata na tabbatar da ɗorewar zaman lafiyar da jihar ta fice a kai.
Amma babu wani sarki da zai so ya ji wani rikici ya tashi a wajen shi, babu wani sarki. To shi ne abin da muka tattauna a wajen meeting yau. So Allah ya saka wa gwamna da alheri kan wannan ƙoƙari da yake yi ya tabbatar da Gombe State ta zauna cikin lafiya da ƙoshin lafiya.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.